Masu saurare da bibiyar shafin Dandalin Taurari TV, barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda kuka saba, shirin Matasanmu a Yau, shirin da ke zo muku tare da sharhi akan wasu al'amuran da suka shafi matasanmu a yau, kuma musamman matasan Jamhuriyar Nijar da ma kuma matasan Tawa. A yau za mu tattauna game da abin da ya shafi hita da matasa suke yi zuwa ƙasashen waje wurin biɗa, wanda wasu sukan huce ƙasashen Afirka har su tsallaka zuwa ƙasashen Turai. A tare da ni akwai Malam Isuhu da za yi muna ƙarin haske ko kuma yi muna wasu bayanai game da hitar da matasa suke yi. Shin me ke kawo wannan hita? Rashin aikin yi ne a cikin gida, ko kuma a'a, kwaɗan wani abu ne yake sawa matasa suna barin gida suna zuwa ƙasashen waje? Malam, barka da wannan lokaci.
Barka dai, Awalu. Na gode sosai da wagga tambaya. Matasanmu a yau muna gani irin yadda suke fita suna shiga duniya, zan iya cewa, tunda kowace ƙasa ta duniya idan ka ɗauka yanzu sai ɗaiɗai ne ba za ka samu baƙin mutum ko ɗan Nijar. Wannan kuma yana da alaƙa daga irin tunanin da aga mutanenmu. Saboda mutanenmu da yawa yau, ban cewa a cikin ƙasa akwai aiki, me kuma ba zan ce babu aiki ba. Amma matasanmu sun riga sun sa a kansu da cewa bari in fita waje ɗin nan, can ne adakwai wani abu mai muhimmanci wanda babu nan cikin gida. Alhali ko idan ka tsaya a nan cikin gida, dukkanin abun da za ka iya zuwa can wajen nan akwai shi nan a cikin gida. Haka ne, cikin gida ba za ka samu experience ba ko ba za ka samu, haka ne, ba za ka samu experience ba wanda ya kamata a ce ka ci gaba da yin waɗansu abubuwa. Yana da kyau mutum shi huta, me amma ba ka huta ka tai ka zauna irin da mutanen mu suke ba, da ka tafi ka mesa waje naka, wani ya tafi Libya, Algeria, yau shekara 5, shekara 10, shekara 6, wani ma ya ƙi dawowa. Kana iya tafiya don dai ka nemo ilimin wani abu wanda kake so ka zo ka yi a cikin ƙasar kuwa da ka ga nan babu ilimin shi, ka tai wata ƙasa ka nemo wannan, babu laihi. Me amma ba irin ta yadda matasan mu suke ba, ai ta hita a tai kuma ƙi dawowa. Wannan shi ke gaskiya ba daidai ba ne.
A da muna ganin ana hita ana tahiya biɗa, kuma idan an je abin da aka samo kakan ga an dawo an gina gida, an yi iyali, wasu hadda sana'o'i. A yanzu kuma mun ga al'amarin ya sauya, matasan daga ƙasashen Larabawa irin su Libya sai kaga suna harin ƙasashen Turai, za su hau ruwa su shiga ƙasar Italiya. Shin shi kuma me ke kawo wannan, me ya kawo wannan canjin wanda za ka ga matasan yanzu a maimakon a dawo baya, a dawo gida kenan, sai ka ga an ƙara nausawa daji suna hararen ƙasashen Turai?
Abun da ya kawo shi yana da nasaba da abubuwa guda uku. Na farko, yana da alaƙa da irin yadda yau matasanmu suke ganin waɗansu ƙasashe a cikin wayoyinsu ko a cikin talabijin. Intanet ta zama a ruwan dare, kowa ga yana yana yi.
Kafafen sada zumunta.
Voilà, wani ya gani saman TikTok, abokin shi ya ɗauko wani wuri mai kyau ya gudu, a ga nan ƙasa kaza, a ga nan ƙasa kaza, sai yana tunanin cewa a'a, to tun da dai abokina ta kuma wurin nan da ya ɗauko min ya ce min wuri kaza ne, ya kamata ni ma in tayi. Shi ne nake cewa kullum ya kamata iyaye, saboda yau duk wanda ya kai shekara 18, 20, abin da ya saman nan, ba a cewa ba a iya ciyo kan shi. Me amma babban matsala tana fara ne tun daga yara ƙanƙana wannan da kuke bari suna kallon fina-finai na Turawa. Ana gwado musu wajaje masu kyau. Idan kuka ɗauki fim na Turawa, kowa ya san ko Turai akwai ƙauye, me amma ba za su ɗauko waje lala ba, ko da yaushe waje ne suke zazzaɓawa, waje kaza, waje kaza su ɗauka. To yanzu mutanenmu da suke nan suna kallon Wannan fina-finan sai su yi ta diba a ƙasa kaza, ai ga take ƙasa cikin kan shi déjà ya riga ya sa.
Har su rena tasu ƙasar.
Voilà, su rena tasu ƙasa, suna harin wasu ƙasashe. To shine yasa mahi yawanci wanda suke zuwa Algeria, Libya nan, su da ya zamanto kusan isa suke, sai suna ƙoƙarin harin su haye su tayi ƙasashe irin su Europe, America da dai sauransu. Wannan duk yana da alaƙa daga kaman yanayin kallon fina-finai da kuma yanayin kallon yanar gizo. Wannan duk shine ke kawo wannan abubuwan. Kenan sai an yi taka tsantsan.
Kenan a ganinka, a kallace-kallacen da mutanenmu suke yi na ƙasashen waje, ba kallo ba ne ba kawai na wani yanayi, kallo ne na sa abu ga rayuwa.
Ga rayuwa. Sun tsaya sun yi dibi sun gani kamar cewa idan dai suna so su mallake 'yan Afirka, ba wai yanzu ta wani faɗa ne ko wani bindiga ko wani suke mallakan mutane, a'a, ta fina-finan nan ta nan ne suke mallakan mu. Tunda yau idan aka nuna ma da cewa, ya za ka ga cikin waɗansu fina-finai za ka ga ana farfaganda, ai ga yadda za ka yi ka shiga waje kaza, ga yadda za ka yi ka yi sata, ga yadda za ka yi ka yi ɓarna. In kai lissahi ko da yaushe mu nan ga ba mu da tsari, ba mu da waɗansu ƙa'idodi bisa ga irin wannan fina-finai. Su karan kansu idan suka rubuto, suna rubuto wanga fim ɗin, wasu lokuta saman fim idan ka duba, in ba yanzu na aka bar postoci ba, ana nuna cewa wanga fim duk yaron da bai huce shekara 18 ba, bai kamata a bar shi ya kalle shi ba. Me mu kuma nan yanzu ka duba ka gani yaran mu kowa ma da waya sai ya kalli film da yake so. Film ɗin da ya kamata a ce mai shekara 40 na zai kallon, sai ka isko yaro mai shekara 10 yana kallo ne.
Saboda babu tsari.
Saboda babu tsari, babu bincike menene ake yi. Wannan duk shine yake kawo yaro tun shina ƙarami ya riga ya sa a kai ne, a ga yadda ake a shiga waje kaza, in man tashi zuwa Turai ga ta inda zan biya, ga ta inda zan biya. Kuma yawan kali sai saman yanar gizon nan akwai ma wata babban matsala, sai ka gani akwai waɗansu shafuffuka wani za a nuna ma da cewa idan kana so ka samu biza ta zuwa ƙasa kaza, ka zo ga shi da sauƙi za a samu ma ita. Kaga duk ta nan ana farfaganda matasanmu su hita da ƙasashenmu su tai wannan ƙasashen.
Yanzu kana magana kenan a taƙaice fina-finan da ake turo muna kamar wasu kododi ne wanda su za su biya buƙatunsu idan suka turo muna wa'annan fina-finan.
Ai lokacin da aka yi, aka zo ƙarshen yaƙin duniya na biyu, sadda aka yi wani yaƙi da ake ce ma guerre froide. Idan kai lissahi zaman da suka yi, wannan lokaci zama ne an kai na gani za a yi a yaƙi duniya. Tunda an gani an yaƙi na farko an yi da bindiga an ga bashi. Ba wata za a yaƙi duniya da bindiga, in ka ce ka kashe, ka kashe, wata rana sai a rasa kowa cikin duniya. Me taya ne za a yi a yaƙi mutane? Sai aka ce a to yaƙin da za a yi yanzu kawai yaƙi na za a yi irin na sunkuru, yaƙi na ƙwaƙwalwa. Kowane mutum ne in dai ka yi tantan shi so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, ko da yaushe kana tantan shi, to wata rana kai gare samun shi za ka yi.
Ƙwarai.
To mu yau mene sun kai mana? Fina-finai ne ake ta turowa, gashi nan yadda za ka yi sata, yadda za in ka ga yau ko baɗala ma da ta yi yawa cikin al'ummomin mu saboda wannan fina-finan. Yanzu ka ɗauka ka sa abu ga TikTok, ka duba ka gani irin yadda abubuwa za ka gani ga su nan wanda ba su kamata ka gani ba, sai ka ga kana ta ganin su. To kaga dukkanin irin wannan ya kamata a ce an sa tsari da wani shekaru na kamata a ce yaro namiji ko mace sun ɗauki waya. Idan ma ya ɗauki wayan, kai uba ko ke uwa kuna kamata a ce kun sa tsari kusan a wanga abun bai kamata a ce in bari ɗana yana kallo ne ba, saboda yana iya taɓa ƙwaƙwalwa ne. Yana ko da yaushe ɗan ɗana yana kallon ƙasashe, na gani duk abin da ke kallo ƙasashen Turai, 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 na sai in ƙoƙari in hana shi wannan, saboda wannan abun idan ya zauna cikin kai ne, to ko zuwa girma ne abin da zai tunani kullum ya kamata in tai ƙasan nan ta Turai. Kaga duk wannan duk yana daga cikin abubuwan da suke kawo matasan mu suna gudun hijira suna tafiya ƙasashe na Turai wannan.
To idan mutanenmu suka je kama ƙasashen Turai, kamar wani irin aikace-aikace ne suke yi a can ƙasashen, wanda aikace-aikace ne za a iya cewa suna da daraja ko ba su da daraja?
To, ina da wani group wanda mahi yawanci akwai 'yan Libya da 'yan Algeria ciki. To gaskiya wannan mutanen sun burge ni sosai, saboda a kowane lokaci idan nake musu tambaya suna gaya mini gaskiya. Suna ce mini, "Wane, ni nan da ka gani ni aikin da nake kiyo ne nake, a'a noma ne nake, a'a ni gini ne nake." Kamar ba wai aiki na a ce a ga nan ni cikin wani kamfani ne nake inda ake buga waɗansu wata salula ba, ko kuma wani kamfani nake wanda aka ƙera motoci, ko kuma wani kamfani na haƙan mai. A'a, duk ayyukan da ake yi nan ga su karan kansu idan suka zo can wannan aikin ne suke. Suna gayin gaskiya waɗansu. Kai da yau ka tafi Libya, Yi kiwon kaji, menene zai hana ka tsaya nan gida kai kiwon kaji? Ka tayi Libya ka yi aikin gini, menene zai hana ka tsaya nan gida kai aikin? In ma ka tahi ɗin, kamar yadda na ce ɗazu, in ma ka tahi ɗin ma ka tahi ka yi kiwon kaji, to bai kamata a ce ka zamana shekara 10 Libya kana ta kiwon kaji ba. Idan ka yi kiwon kaji na shekara 5 ka samu, yanzu kai gaskiya ka fahimci duk yadda abun yake tahiya.
Ka samu ilimin.
Voilà, ka samu ilimin na kiwon kaji ko na sawa karo ko na yin gini, kawai sai ka ce to kai kayi gida. Da ka zo gida, to kawai yanzu sai ka zo ka buɗe naka aiki, ka zo ka so kayan aiki. Na yi kiwon kaji can, kawai wani abun zai zakkuwa yanzu, kawai in zo kuɗin na samu nan in zo nan ga nima in buɗe wani hili nawa wanda zan rinƙa kiwon kaji ina saisuwa. Tun na riga na sai da al'amari yake ta can, kenan nan ma in na zo yana yiwa. Ko da na ga canji canjin 'yan kaɗan ne, kenan ƙoƙari ne zan yi in gyara. Na zo can na koyo gini, sai in dawo nan ga in zama gini. Tun da yau ba kowa ne yake cewa, duk da ana samun irin wannan abun a ce a sai da takardu za ka zakkuwa kai min gini mai, amma in ka ɗauka yau cikin da yawa al'ummomin ba a cewa sai ka kawo
takardar shaidar ka iya
gini, yana za ka yi min gini. Kenan kaga idan ka dawo nan za ka taimaki kanka kuma za ka samu yara ƙarshen ka wanda za su ci. Amma mutane sai su zo can su yi ta zama, kuma aikin da ake yi can shine ake yi nan, duk kala guda ne.
Kamar a yanzu ina ganin a ɓangaren ƙasashen Turai kin al'amari ya sake, zaka iske 'yan ƙasashen Afirka a nan, ba lalle ba sai na ce 'yan Nijar, tun da ban shaidi haka ba ga 'yan Nijar, amma galibi zaka iske 'yan ƙasashen Afirka idan mazamna ƙasar Turai mafi yawansu shashanci ne suka sama gaba, ganin cewa a can suna da abin da ake ce ma liberté ta rayuwa, ka yi rayuwarka yadda kake so, babu tsangwama. To za ka samu mutanenmu sun zama 'yan daudu, wasu sun zama wasu irin juyayyun mutane, kamar sun bar asalin halittarsu ko ɗabi'arsu ta 'yan Afirka, sun ari wata ɗabi'a wadda su ma kansu Turawan ba ɗabi'arsu ba ce, dama gurinsu su juya mu kuma sun samu wannan. Ban san ko ka lura da irin waɗannan matsalolin ba.
Wannan matsala sosai na lura da ita. Ko jiya ne ko shekaran jiya ina nan ga bibiyar wani shafi na TikTok. Na gani akwai wani ɗan asalin Gine wadda idan ka gane shi ya yi shiga ta namiji ne mai, amma ya koma shiga ta mata, ya koma ɗan daudu. Gashi yake sawa ga kanshi.
Irin na mata.
Irin na mata yana sawo kuma kama Gaba da dai tuwayi duka na mata.
gaba.
Da ka gane shi kamar mace ne amma kuma namiji ne. Sai akwai wani ɗan Mali da ya zo shi ma, shi kuma yana TikTok ne, sai ya zo yana mishi tambaya, yana ce mishi menene yasa ya koma hakan ga, kuma bai ganin irin zagin da mutane suke mishi akan shi namiji ne ya Canza.
shi namiji ya canza halitta.
Yake cewa shi bai damu ba, nan ga da ya zo neman kuɗi ne ya zo, bai damu ba da duk abin da mutane za su ci, su bacin su da za su yi ɓaci, shi bai damu ba, kawai shi harkokin shi yake. Ka gani wannan wata babban matsala ce. Yau idan ka ɗauka a ce namiji wanda kake asalin namiji nan a gida, yau ka tashi ka tafi ƙasashen Turai ka koma ɗan daudu, kaga an yi kawo ba a yi ba. Idan ka ɗauka ma yau matasanmu ma na nan ƙasar Nijar wanda suke taya Libya da Algeria, idan kana bibiya su saman TikTok za ka gani ɗan musulmi ya tar da wani gashi ya mirɗe, ya sauya yadda da ka ganin shi, in dai ba wani ma in dai ba shi ya ce ma kai shi ɗan Nijar na ba, wallahi ba ka yarda da cewa ɗan Nijar Ba ka ma yarda da cewa ce ma a shi ba adari na, wallahi ba ka yarda, saboda Ya canza kama gaba ɗaya, ya koma da kasan su.
ko ɗan ɗan tawa. ya canza kama.
Kaga wannan duk bai dace ba. Idan ka tahi ka san abin da ya kai ka, a zuwa na ne in nemo ilimi in dawo gida in ci gaba. Ai kuma waɗansu daga cikin suke cewa a idan suka dawo gida ba za su yi aiki ba saboda waɗansu matsaloli da suke gamuwa da su. Me amma duk da wannan, gida ita gida ce, a nemo ilimi a dawo gida a ci gaba da aiki yahi.
Kenan a nan, Malam Isu, kana nuhin ita hitar, duk matashin da za ya hita ya kasance yana da wata manuwa ta nemo ilimi ne, ba wai hita ba ce ba ta kai rayuwa wani wurin da ba gida ba.
Voilà, wannan shine nake nuhi. Matasanmu da yawa suna jahiltar menene ake ce ma fita nema. Yau yan cewa ne zai fita nema, abu biyu ne. Ya tahi ya nemo kuɗi ya dawo. Misali wanda suke tahiya wajen aikin zinariya, Wannan ka san cewa ba abu ne wanda za ka yi cewa a na tahi in duk da akwai wanda suke taya su koyo ilimin aikin zinariya saboda su zo su yi haƙa zinariya. Mai mafi yawanci in ka ce ka tahi wajen zinariya, wannan ka tahi ne ka nemo kuɗi ka dawo ka ɗora wata sana'a. Idan aka ce ka tahi misali irin su Libya da Algeria, can da ba gina zinariya ne za ka taya ba, wani aiki na za ka na ka ce kai can. Kenan ya kamata a ce ka ta da manufa na tahi Libya saboda in samu ilimin kiwon kaji in dawo. Na tahi Libya da manufan in samu ilimin noma da kiwo in dawo. Na tahi Libya da manufan in koyo aikin gini in dawo. Me amma ba ka tahi Libya din dai ka zamna can ba, kai ta zama can, kai ta zama can shekaru da shekaru ba ka dawowa gida. Ni wannan ban ga wata Fa'ida cikin ka huta ka tai waɗansu ƙasashe ka zamna ka ƙi dawowa gida, alhali iyayenka na nan gida, abokanka na nan gida.
fa'ida.
Wani ma abun baƙin ciki, wani matar shi zai bari da ɗiyan shi ya tahi wannan ƙasashen, kuma ba wai bai samu kuɗi, amma sai ya tai can kawai saboda ya ga rayuwa ta mishi daɗi ya ƙi dawowa. Kaga ai wannan duk ba daidai ba ne.
Idan muka dibi yanayin zaman rayuwar Libya ga 'yan biɗa ta da da ta yanzu, abin ya ja baya ƙwarai da gaske. A da za ka iske mutum ya je a cikin shekara guda ya yi ma kanshi tanadi sosai. Za ka ga wani ya gina gida, ya yi ma ma'aifa abin kirki dai za a cewa. To a yanzu suna kuka da yanayin canji, yanayin yadda canji, biɗarka ta wata guda a shekarun baya yanzu ita ce biɗa ta shekara guda. Ya kake ganin idan matasa suka fahimci cewa abin da za a samu Libya a shekara guda, a nan cikin Nijar mutum zai iya samun shi a cikin wata 3?
To ai shine abin, shine nake cewa ya kamata a ce matasa su sa kansu, su sa a kansu da cewa muna tahiya ne ƙasashen nan saboda mu nemo ilimi. Yanzu kaga can farko idan ka tahi, biɗar za ka yi a cikin wata 2, wata 3, yanzu sai kai kusan shekara guda kamin ka same ta. To da a ce can farkon nan da ka tahi ilimi ne ka nemo wani abu nan, ka dawo gida ka buɗe wata ma'aikata wadda za ka ci, da ka huta sa kanka. Yau in ka ɗauka yadda ma ake musu walaƙanci a cikin ƙasashen nan, yadda ake ba kamar duk inda ma ba su sun ka gaya ma ba, ka shi yadda ake taritan mutum, ana ɗaukan wannan mutanen kamar ba su da daraja. A lokacin kai nan ga gida wani ma in ya gane ka dole sai ya duka ma mai, sai ka tai can inda za a walaƙanta shi kuma baka iya gajiya da zuwa can. Yau idan ka ɗauka ko kiwon kaji za ka yi a Libya, ka yi kiwon kajin ma wannan za ka yi ma kiwon kaji, sai dai shi biya kuɗin kiwon kajin nan. Me idan da a ce dawowa na kai gida ka zai kai kiwon kajin nan, kanka ne za ka ma kiwon kaji.
Kuma ƙarshen ta kana iya ka yi aikin ya biya ka, kuma cikin dare ɗan shi ya biyo ka da bindiga
ya amshike shi. Akwai diya ma wanda suke aikin shekara guda su zaka su ce a biya su, a ce ba a biyan su. Akwai diya wanda sun ga ce wallahi sun yi aiki shekara ɗaya tare da mutum ya ce bai biyan su. Idan ka ce su biya ka, ka ce za ka matsa musu, ce ma suna zuwa su kira ma iko. Kuma shi kenan dole na da an ce a kira ma iko dole na kai shi. Tun da yanzu ka sani da an kira ma iko ɗauke kana za a yi a ɗauko ka a kawo ka nan iyaka Agadez da iyakan Nijar da Libi a ajike ka. Shikenan daga nan kuma ma yanzu nan wata sabon jidali na ka samu abin da za ka ɗauko daga can Agadez in ma ka zo gida ma wani sabon jidali kan dole na kai haƙuri. Kaga wannan duk an yi ka ba a ba kenan.
An ci baya. Malam Isuhu, ya kake ganin wannan hita ta matasa? Shin akwai wata illa da za ta iya yi ma ƙasa kamar hitar yau? Bari in maimaita wannan tambayar. Wannan hita da matasa suke yi, ko in ce wannan hijira, domin wasu in sun tahi, sun tahi ne sun mai da wuri nasu. Shin wannan yawan hita da matasa ke yi, akwai wata illa da hita take yi ma ƙasa, musamman mu nan a Nijar?
Ai idan ka ce illa guda kenan, illoli.
Illoli.
Illoli ne take ma ƙasa.
Na'am.
Idan ka ɗauka a cikin kowace al'umma, kowace al'umma idan ka ɗauka matasa su ne kan gaba a komi. Yau idan ka duba ko cikin wani yaƙi na duniya ko wani wane ne ko wani tashi hankali, idan ka duba matasa ne ake sawa kan gaba. Ko banga siyasa kullum matasa ne ake sa. Kenan matashi shine kan gaba a komi. Idan ya zamanto ƙasa a ce matasa suna ta fita, suna ta fita, suna tahiya, suna barin ƙasa, bakin tsofaffi ne za su bari da yara. Ai kaga an ci baya. Tunda yau matasan mu da yawa da ke tahiya, kamar yadda nace, da ke tahiya Libya da Algeria ɗin nan, suna tahiya suna zama can. Idan za ka tafi Libya nan ka yo shekara 1, shekara 2, Idan da a ce ka tsaya nan gida, abubuwan za ka yi a nan shekara 2 ɗin ba kaɗan ne ba. Kuma nan ga idan ka yi su, ƙasar ku ce za ta ci gaba, za ta ci gaba, kai ne za ka ci gaba, gidanku ne zai ci gaba, kowa sai amfani da kai. Me idan ka tafi wannan ƙasashen, yalla amfani guda ne wanda za a iya yi da kai, abun nan da za ka iya samuwa ka turo gidanku shine yalla kawai amfani za a yi da kai. Kuma ko da yaushe yau idan mun ka ce matasanmu za su barin ƙasa, yau a ce ma misali in ka ɗauka yau a ce ƙauye, ƙauye ne wanda yana nesa, sai a ce yau ga waɗansu abin da ba a fata, ga waɗansu ɓata gari sun zo cikin garin suna son su ƙwaci dukiyoyin mutane. Idan ba matasa, wane ne zai hana su?
Babu.
Ka gani babu.
Sun ci gari.
Kaga sun ci gari. To babbar illa kenan da tahiyyar matasa take yi a cikin al'umma. Yau kuma idan muka ɗauka yadda matasanmu suke zuwa waɗansu ƙasashe, suna ɗauko wani tunani, suna ɗauko wani ra'ayi can daban, wanda yau in kai lissahi ka duba yau, duk yadda za ka ganin matasan nan sun yi wani aski, an bar wani gashi, an suɗe kai, an sa wani cararren wando, duk ba ɗabi'ar mata ba. Mai yawanci wannan matasa ne wanda suke taya wannan ƙasashen suke zakwa da wannan ɗabi'a. Ni yanzu wani abu ma da na yi la'akari da shi, an ga ce ma yau matashi yaro ya tahi Cote d'Ivoire, da ya tahi Cote d'Ivoire ya dawo, to yau inda a ce ma yaro na kamili na wanda in dai can da ta ba ya samu wanda ana kula shi taka tsantsan ba, to da ya dawo yanzu ka gani yanzu kawai ko dogon wando ya bar sa, gajeren wando kawai yake sa yana yawo, shi kawai gani yake yanzu Ya zama Ivorian.
ya zama Ivorian.
Kawai gajeren wandon shi da wani aski nashi, ya ɗebe kai, ya bar can sama, ya bututu, yana taya, ya kawo wani ƙatta-ƙattan kubutai da waɗansu kaska ya sa kunnuwa kawai, shikenan shi yanzu ganin shi kai kowa ba ƙauye. Ka gani wannan yana ɗaya daga cikin illa, tunda yana taɓa mentalité, kamar yana taɓa yanayin Voilà.
Yanayin tunanin mu.
Kai tunanin da ka ɗauka na musulmai, na 'yan Nijar, yanzu ka tai wata ƙasa ka sauya wannan tunanin, ka ɗauko wani sabon tunani daban. Idan kuma ya dawo yanzu sai ya ɗauka ma waɗansu. Tunda yau in ya dawo ya isko abokai ne, sai ya ɗauka musu. Yanzu wata babbar illa ma za ga wani za gani matashi ya tai ƙasashen nan, idan ya dawo babbar tsaraba, babbar tsaraba wadda zai yi ma abokai ne shine ya zo musu da gwangwanin nan na shisha. Wallahi babbar tsaraba zai yi musu, ya zo musu da wannan bumbulin na shisha. A saka kawai a kawo fada, dan fadan mu ya tahi gari ya dawo ya zo min da bumbulin shisha. Kawai yanzu nan shisha da ya zo ya tattaja akan mata sha, yanzu ta ƙare kawai kullum dole ne a ce kai kawo 20, kai kawo 20, kai kawo 20, a tai a so shisha na a fara sha. Kaga daga nan yanzu zuwan shi ya dawo, misali ya isko dan malam wane bai wani shan shisha, yanzu ga dawo shi kawai ya sa ya fara shan shisha, shikenan ya ɓata shi.
Tunda Abokin shi ne.
Abokin shi ne.
Kenan ya kuma Ya zo yanzu ya tarda shi da 'yanci.
Fadar su guda. Ka gani wannan duk yana kawo canjin abubuwa da yawa.
Ka sake maido da magana sutura da matasanmu ke amfani da ita musamman a ƙasashen Libya, wanda a cewa idan ka canza kuɗin wasu kaya da matasanmu ke saye, za ka ga wannan kuɗin sun ishi a sai ɗan maraƙi a kiyo a nan. Ko kuma waya wadda za ka ga matashinmu, kai da ka je biɗa ba ɗan gari ba, amma ka ce wayar da 'yan gari suke riƙewa a hannu, kai ma irin ta za ka riƙewa. Shi ma wannan ina ganin abun a ce wani abu ne a kai.
Wannan wata babban matsala ce wadda yau muna fuskantar ta. Kamar yadda na ce, matasa su ne kan gaba kan komi. Yau idan a ce wance ne ya tahi Libya ya zo da Ultra, ni ma sai in ce to dole sai na tahi na zo da Ultran nan. To shine yasa kake ganin kamar mutanenmu idan suka tashi suka fita Libya, kamar yadda ka ce, wata waya guda ba maraƙi guda ba, wallahi Maraƙi biyu uku ma sai ta sayi.
Maruƙa.
Tunda sai ka isko wayoyin nan manya-manyan da suke siya, akwai da za ka ganin ta kai kusan jika 700, 600, 900. To 900 sai ka samu maraƙi uku na jika 300 uku ƙanana wanda za ka kiyo. Me amma sai ka isko matashi ya sa ta ga aljihu, ga iyayen shi nan ƙauye ba su da. Ɗai kenan. Idan ka ɗauka yau ba ma wai wanda suke tahiya Libya ba, nan ma gida, nan ma cikin Tawa akwai shagon da za ka tahiya a ce maka wando guda jika 15. Domin Allah jika 15 sai su tai tumkiya biyu wadda za a kiyo, sai su sai rago guda wanda za a kiyo. To nan ho gida ma, to balle ga ka tai inda can babu wanda ke ce ma wane i kaza, wane bar kaza.
Babu mai tsawatawa a gyara.
Ka gani? To wannan yana da illa sosai. Irin yadda matasa suke kashe kuɗi suna sayan abubuwa. Kuma ni a tunanina, to kamar da suke cewa na fankaka, Kaga ko sunan ma da suke samun kan suna ne wanda asalin shi ya zo daga Cote d'Ivoire. Fankaka.
Fankaka.
Dole na sai ka sa kaya wannan Ka tsuke, ka ɗarmike, ka ya ce, ka nuna kowa ba kowa na ba, sannan na 'yan mata za su san ka.
Yorobo.
Me amma wannan duk ba shi na ba. Yau idan baka da babu macen za ta san ka. Kenan ka tsaya kuɗin da za ka sayan tuwayen nan kai ta ba ce ka sa tuwon ƙwarai, saboda tuwa yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna mutum. Me amma kaka zo ka sayi tuwa misali na jaka 50, baka da ragon jaka 10 cikin gidanku, baka da akuya jaka 10 cikin gidanku taka ta kanka, ka zo ka sayi tuwon jaka 30, jaka 40, ni gani ka bai da wani amfani. Bai yiwuwa na a ce ban da wata kaddara cikin gidanmu ko wata dabba ko wani abu dai wanda zai kai jaka 10, a ce ina da sallar jaka 60 cikin aljihuna, ban ga wani amfani gare shi ba.
Kenan a taƙaice dai idan kana riƙe da waya jika 60, ka tabbatar da kana da wata ƙaddarar da yawwa
ta kai ko jaka 20 ko 30 a cikin gidanku. Misali yanzu kana da akuya ko wata tumkiya ko na rago cikin gidanku wanda kai jaka 30, me dan ka sa waya jaka 60 cikin aljihu, ni sai in ga wannan kamar ban cewa ba laihi na ba, amma dai da yar dama dama bisa ga a ce yau kana da waya jaka 50 cikin aljihunka amma baka da ko ɗan kaza cikin gidanku. Wayan nan da amma ce ma ka sheƙa da gudu ta hito da cikin aljihunka ta faɗo fab ta fashe.
An yi hasara.
An yi hasara.
Daga ƙarshe, wane irin jan hankali za ka yi ma matasanmu, musamman waɗanda suke a ƙasashen waje, game da a nan gida da abin da suka bari?
To, ni jan hankali na zuwa ga matasa shine idan aka ce kai matashi ne, to kana cikin wani lokaci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka mai da hankalinka wuri guda. Domin shi idan kana matashi, Allah yana baka wata dama wadda ya kamata a ce ka yi amfani da ita. A rayuwa akwai wata dama wadda idan ka same ta, idan ka bari ta huce ka, ba za ta sake dawowa ba. Wani lokaci ko ta dawo, kanin ta dawo nan sai ka sha masifa ko azaba kanin ka dawo ta. Kenan idan kana matashi kana da wannan dama, kana da dama da za ka iya gina gobenka. Kamar yadda ake cewa ne, tun ba a tayi ne ba ake ba da saƙo, ba sai an dawo ba. Yau idan ka fara yin gini sai ka ce a'a, wanga ginin nan ba zan sa mishi laka da yawa ba saboda kan laka ta ta ƙare, sai ka yi shi haka nan burɗe burɗe, da iska ya biyo sai ya zubda shi gaba ɗaya. To amma idan ka tsaya kai gini wanda ka sa laka ta kama da kyau to ko iska ya zo babu yadda iya mishi.
da inganci,
To haka ne ita rayuwarka tun kana matashi ne kake ƙawata. Yau da an ce ma yau ka iske an kaɗar mama kuga ga ƙawa, to aiki ya gane ka. Ma'ana da ka bari an ka maka aure, to aiki ya gane kuma wata dama ta kubcike ma. Kenan tun kan ka yi aure ya kamata a ce a to ya kamata in kafa wata sana'a wadda zan iya ɗaukar nauyin kaina, in ɗauki nauyin matata da ɗiyana da nauyin iyayena. Me amma sai ka isko yau matashi daga ya tafi ma ya samu waɗansu 'yan kuɗin jika 500, miliyan 1, sai ya zaka ya ce arme za ya ta ya arme, jika 500 ta mutu wajen shagulgula, arme jika 300 ta mutu, jika 200 ta saura, shi ba tsohi jika 100. Yanzu da an zo an fara zama ɗan wata 2, jika 100 sun ƙare. Dama amarya an mota a su mata kaza, a su mata kaza gobe, shikenan jika 100 ta ƙare. Sai ka isko kawai jibi ya koma ya yi tagumi, babu kulula.
Lalle ba mai mata ba, ina ganin ko gwabro jika 100 kwana 2 ne.
Kwana 2 ne ya ƙare. To ka gani, to kenan ya kamata a ce yau matashi shi ƙoƙari shi kawo wani kasuwanci ko wani aiki wanda zai ba shi daman shi riƙe kanshi, shi riƙe wani, har shi taimaka ma wani. Idan ka tai ƙasashen nan ka nemo ilimi, ka dawo gida ka zo ka ɗora wata sana'a. Me in ka ce ka zo can ka zauna, kaya asara gida, kaya asara daji. Kai baka zo ka samu, kuma kai baka zo ka taimaki gida, kuma kana can takan yi kuma abin da ka samu din ma ka zo wani lokaci ana gamuwa da yan wannan ba mu fata, ka zo bisa hanya barayi su tare su amshi abin da kai shekara 10 kana nema ga banza. In ya zama to ilimi na ka koyo ka dawo gida, dole na ka ci cikin wani ilimin naka.
Akwai haka ciyar da mutane.
Haka ciyar da waɗansu. Kenan matasa, ni a tunanina, su hita ƙasashen waje don su nemo ilimi su dawo gida. Hita ta shekara 1, shekara 2, ka dawo gida ka samo ilimi, ka zo ka ci gaba da aiki. Ya ka ce a bari in ta in zamana can saboda can ne nake tunanin rayuwa take.
To madalla, masaurare, a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawar Da fatan Allah ya amfanar da mu, kuma Allah ya ƙarfafi matasanmu a duk inda suke a faɗin duniya, musamman matasanmu na Nijar da Afirka ga baki ɗaya.